Irin yadda ya kamata a ce mace ta kasance a gidanta na aure, ma'ana zamanta na cikin gida. A yi masa a taƙaice.
Tashin hankali shine yadda ake so mace ta kasance a cikin gidanta na aure, haka ake so namiji ya kasance a cikin gidansa tare da matarsa. Kawai a taƙaice shine Allah ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ana so mace ta zama mai tsafta, ta zama mai sakin fuska wa mijinta, ta zama mai ado wa mijinta, ta zama mai taimakon mijinta, ta zama mai tattalin mijinta, ta zama mai girmama mijinta, ta zama mai gode wa mijinta akan abin da ya bata kaɗan ko mai yawa, ta zama mai haƙuri tare da jafa'in mijinta, ta zama ta iya girki, ta iya kwainane, yawa, ta iya tsari, tana mai yanayin caccanja yanayin ɗakinta, ka ta zama mai ƙazanta, ka ta zama mai ɗaura fuska, ka ta gan shi ya zo yana fushi ita ma ta kama fushi, ka ya zama yana cikin farin ciki ita ta yi fushi. So ya kamata ta zama mai kula da yanayin mijinta da kuma abin da zai bata mishi rai da abin da zai mai da abin da zai faranta mishi rai. Haka ran akasi ma, shi ma mijin abin da ya kamata ya mata kenan. Wallahu alam.
Allah ya saka alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.